An taɓa samun wani lokaci da ƙungiyar Izala ta yi wani abu na hikima, mu mun yaba mata. Malam Bakar Gumi ya fara koyar da wannan abu. Malam Bakar Gumi sai ya ce shi Malikiya yake bi. Abin da ya sa ya ce Malikiya yake bi, ya ce a lokacin faɗan zai mai yawa, ga faɗan aƙida ga na mazhaba, don haka sai rage wa kanshi ɗaya. Sai ya ce shi Malikiya yake bi. To sai zama tsakanin shi da malaman Najeriya ba matsalar fiƙihu, ba matsalar mazhaba, don duk san makal jirgi ɗaya ɗibo su. To sai aka yi ta gumurzu a aƙida. To wannan abin da malam ya ƙwarewa ce da gogewa a fagen da'awa. Da aka taso ƙungiyar Izala da farko, duk abin da ya zo karɓe ake. Da rikici ya fara faruwa a cikin ƙungiyar, sai Malam Ahmadu Gyalle su, Allah ya gafarta mishi, ya kira taro a nan ɗakin taro na Center for Islamic Legal Studies. Aka tabbatar da cewa to daga yau ƙungiyar Izala ta tabbatar da cewa mazhabin Malikiya za ta bi. Amma ba an yi haka ba ne don ƙyamar hadisi, an yi haka ne don kada aiki ya yawa. Ku fahimta, idan Allah ya taimake mu aka fahimci abu gaba, za a koma duk abin da ya tabbata shi za a yi aiki da shi. Duk mai hankali da fasaha ya fahimci manufa kyakkyawa ce ta sa wannan abu. To kenan idan an kai lokaci irin yanzu, bayan shekara 30, wasu sun fara fahimtar cewa bari su yi kaza, bari su yi kaza, babu matsaloli irin waɗancan da ake tunani a yanzu. Don haka kenan yanzu ba daidai ba ne a ce dole wanda duk ke cikin ƙungiya dole ya bi Malikiya. Ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Sai a dawo asali, domin wancan yanayi ne ya kama abi, kuma daidai ne. Idan yanayi ya kama abi, akwai wasu abubuwa waɗanda suke sai a ɗage su a saurara. Shine abin da Annabi ya a sulhin Hudaybiya. In ba haka ba, yaya Annabi zai taho umra wani arne ya hana shi? Ba sai a yi gumurzu ba? Amma sai Annabi ya ce a saurara, sallallahu alaihi wasallam, a koma. Gashi komi Allah ya ce wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Ga hadaya fa dab aje a yanka ta, amma Annabi ya ce ku yanka ta anan. To akwai maslaha da takan sa a yi abu. To idan maslaha ta wuce, to sai a ɗauki abu. Don haka gaskiyar lamari, kar a yi faɗa da wani wanda zai ɗauko hadisi ya ce abi, ko kaɗan bai cancanta a yi faɗa da shi ba. Amma shi kuma ya kamata ya lura da inda ya samu kanshi da kuma yanayin da ya samu kanshi. Yasa so da dama matasa in sun ji kasusuwa na da muke a Zaria ko a Muciya, in muka je garinsu sai su ce irin wannan suke so a yi. Sai in ce a'a, baka san ba ta kashin da aka shawo ba kafin a fara yin irin wannan, ba a kai haka ba a garinku. Shi kawai tun da ya ji kaset gani yake ko ina ma a je a yi irin wannan kaset ɗin. A'a, ko ina akwai irin yadda ake gudanar da su. Saboda haka in ka samu kanka a yanayin da kana buƙatar ka fahimtar da su abu, akwai yanayin da zai kama. Jama'a, bari ku ji. Fatawa ce za mu tashi ga hadisi, wani lokacin sai mu ɗauko littafin fiƙihu saboda mun san cewa abin da littafin fiƙihun ya faɗi ya yi daidai. Misali, na je ina wa'azi a nan government da yau kusan shekara 12, sai aka yi min tambaya ina hukuncin shafa akan safa. Sai na ce ba laifi. Sai na zauna, sai wani malami ya zo wurin, irin malamai ne na soro, sai ce amma ala gafata malam, shafa akan huffi, ai akan safa ya saba wa mazhabin Malikiya. Sai na miƙe na ce akramakallahu, yo ai ni da kai we are on the same page, ni ma Malikiyan ne ai na faɗa. Ya ce ab, a ina? Na ce a cikin Lawali ne. Ya ce ab, alhamdulillahi. Ina fata an gane. Kaga a nan yanzu da na ce a cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dauda, sai mu ta jayayya. Amma magana tana nan a cikin Lawali. Ya ce ana shafa akan safa. Daga nan cikin garin Zaria wani ya taɓa tasowa da daɗewa, kusan shekara 17, dattijo ne. Ya ce to na san kai ba ka da matsalar son zuciya, amma na ji kai ma kana sukar taron suna, ina ka samo hujja? Sai na ce Lawali da Sani ne, akramakallahu. Gashi an ce wa yukrahu amaluha walimatan. Sai ce haka ne, we are on the same page. Na fata an gane. Saboda haka in ka samu kanka a wani yanayi, to da hikima za ka gabatar musu. To wajibi ne mutane su gane wannan tsakanin waɗanda ake cewa 'yan zafi da waɗanda ake cewa 'yan sanyi. Kowa ya san kanshi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.